A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar iyalan alkalin nan da aka yi garkuwa da shi sun bayyana yadda aka dawo da shi a motar itace bayan sun biya diyan naira miliyan 50, yayin da gwamnatin jihar ke cewa ai zakakuran jami'an tsaro ne suka kuɓutar da shi.
Yanzu haka ni da kake magana da ni aka kai kuɗi su kai su biyar, saboda lokacin muna kan hanyar kai musu sai suka kira mu daga baya mu zo musu da maltina guda biyar da dudu gaba gare mu suka buɗe lemon suka sha. To kuɗin za su iya kai miliyan 50.
Su kuwa iyayen yaran nan da aka hallaka a nan Kano, yayin da wasunsu kuma ke ci gaba da jinyar harbin bindiga, sun bayyana cewar har yanzu dai suna ci gaba da jinyar 'ya'yan nasu da babu ranar karewa, amma dai suna fata yunkurin gwamnan Kano na kafa kwamitin nan da zai bibiyi abin da ya faru zai motsa tare da tallafa musu yadda aka yi wa 'ya'yan nasu kisan da basu ji ba basu gani ba.
Sai suka yi harbi, shi kuma Ali bacin an kai mu asibiti Allah ya mai rasuwa. Alshashin da aka harban yana cikin jikina, ba cire shi ba yanzu. Ga haƙarƙari na nan haka, kasusuwa guda biyu tun a wancan lokacin sun karye, har yanzu kuma ko kwanciya bacci ne sai sun motsa min, su ne suke hana ni bacci.
Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga rundunar 'yan sanda, amma daga can jihar Kebbi, inda rundunar ke tabbatar da cewa alƙalin nan da aka yi garkuwa da shi makonni 2 da suka gabata ya shaƙi iskar 'yanci a safiyar jiya bayan da aka kawo shi a wata motar itace. Kakakin rundunar ya bayyana cewa wani yunkuri ne na haɗaka tsakanin 'yan sandan da sauran hukumomin tsaro da ke jihar da har ya kai ga an saki wannan alƙali. Sai dai daga bisani wani daga cikin 'yan uwan alƙalin ya bayyana cewa akwai sake, domin kuwa mahaifin nasu ya dawo gida ne bayan da suka biya sama da naira miliyan 50 a waccan Juma'a da ta gabata. Kai karuwar lahima a cewarsa da shi aka tafi aka biya waɗancan kuɗaɗe a waccan Juma'a kwanaki 2 kamar yadda 'yan bindigar suka alkawarta, sai gashi kuma sun sako yallaɓai. Wani al'amari da a cewarsa da akwai shan ruwansa ne kawai a gaba.
Muna nan gida da safen nan muna zaune sai mota ta zo ka ta sauke shi, aka sauke ice saboda ya zo da mota ce mota haya. Yanzu yana can hannun jami'an tsaro da kuma duba lafiyan shi, an je a duba lafiyan shi da sauransu. Lafiya kalau, lafiya kalau, ko ƙasa babu ga jikin shi.
Su wane ne
Yadda ya je lafiya haka ya dawo lafiya.
A rahoto ko bayanan da kuka samu, su wane ne suka karɓo shi?
To babu tabbacin cewa ga wayanda suka karɓo shi. Lalle mun haɗa kuɗi kuma mun tabbatar da mun miƙa musu.
Oke, wa kuka ba kuɗin, hukumomi ko kuwa dai su barayin daji da suka tafi da shi?
Su barayin daji su muka ba. To yanzu haka ni da kake magana da ni aka kai kuɗi.
Da kai aka kai su, misali watakila akalla su kai nawa?
Su kai su biyar, saboda lokacin muna kan hanyar kai musu sai suka kira mu daga baya suka mu zo musu da maltina guda biyar da dudu guda biyar. Gaba gare mu suka buɗe lemon suka sha.
Amma misali kuɗin su kai nawa?
To kuɗin za su iya kai 50 haka, miliyan 50.
Miliyan 50.
Eh.
Watakila daga Bunza ta he kilomita nawa aka zuwa kai kuɗin?
A ba daga Bunza muka kai kuɗin ba.
Ok, daga ina ne?
Daga Birnin Kebbi, zai iya kai tafiyan kilomita 70 zuwa 80.
A rai yaushe aka kai kuɗin?
A ranar Juma'a.
Yayin da iyalan wannan alkali ke tabbatar da 'yan bindigar daji sun sake shi duk da rudanin da ke fitowa tsakanin iyalan da kuma gwamnatin jihar ta Kebbi, mu kuma dawo jihar Zamfara, karamar hukumar Bungudu, a inda kwanaki 11 kenan tun bayan da 'yan bindiga suka sace shugaban karamar hukumar a ranar 25 ga watan Yulin da ya gabata, wanda har yanzu shiru makatau kake ji wai balaguro a kiyama. Al'amarin dai ya jefa razani da tsoro a zukatan iyalai, 'yan uwa har ma da al'ummar jihar ta Zamfara, ba ma wai karamar hukumar ta Bungudu ba, dangane da abin da suka kira jiyajiyan nan aka tabbatar musu yadda dan uwan shugaban karamar hukumar da aka kama su tare Allah ya yi masa rasuwa sakamakon harbin bindiga. Wani da ke zaman dan uwa ga shugaban karamar hukumar ya bayyana cewa su kam sun zuba wa sarautar Allah idanu, amma dai suna cike da takaici da fargabar abin da ka iya faruwa da shugaban karamar hukumar Honorable Nura Umar Abdullahi.
Abubuwa ne babu daɗin gayi, Abdullahi, wallahi. Sun ci mutuncin mu mutanen nan, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta kasa hitowa ko nan zuwa in ta kasa hitowa ko nan zuwa in ta taimaki shugaban karamar hukumar mulki na Bungudu, domin lokacin da aka shiga gida ne kusan duk da labari ya zo ma duniya shine an shiga gidan shi, an ɗauke shi da shi da iyalansa da kuma makwabtansa.
Wanda daga bisani da wanda aka ya roƙi alfarma can tsakanin shi da su bandit ɗin suna kan hanyar tafiya da shi, ya ce da Allah saki iyalin shi tun da shi suka zo nema shi ne matsayinsu. So suka saki iyalin shi suka dawo gida, wanda aka zo aka yada cewa an ceto su, wanda kuma wannan labari na ceto su ba haka yake ba. Mun hito mun karyata wannan labari, shi kuma yana hannunsu da shi da waɗannan makwabtan nashi. Har yanzu da nake gaya ma babu wani yunkuri wanda mu muka gani matsayinmu na family ɗin shi na cewa lalle da gaske gwamnatin jihar Zamfara take yi ta wurin ganin ta kuɓutar da shi mai girma ciyaman. Babu wani har yanzu da nake maka magana, gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara bai ma al'ummar Bungudu Local Government jaja ba, bai yi ma al'ummar Bungudu Local Government jaja ba na kashe jami'an tsaro da aka yi aka shiga gidan ciyaman da wa'annan bayan Allah da aka yi garkuwa da su. Ba mutum irin ciyaman ba wanda Najeriya da an ce shugaban kasa, an ce gwamna, sai ciyaman a ɓangaren matsayi. To yau Allah ya kaddare an ɗauki ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, amma mai girma gwamna Dauda Lawal ya kasa ce muna uffan ko uffan uffan ma mara unhwani ya ce muna akan ɗauki ciyaman mu ji sanyi, wallahi ba mu jiya ba. Amma da family mu ba mu sani ba, in ya ce ba mu sani ba. Amma dai waɗanda
Ka ce kamar misali shi shugaban ƙaramar hukuma ba shi kaɗai ba ne ba, zuwa yanzu su nawa ne suke hannun barayin dajin?
Su shida suke hannunsu, akwai makwabtansu, akwai makwabtan shi, akwai shi, su shida suke hannu.
Ranar da lamarin ya faru kai kana ina?
Ni ina cikin gidana ranar da lamarin ya faru, kuma tsakanin gidana da gidan mai girma ciyaman babu gida biyar tsakaninmu.
Eh, amma maganar harbe-harben bindiga da aka ce an yi, kai ka ji su a lokacin?
Babu abun da ban ji ba wallahi, saboda sun yi atakin gidaje ne, duk har gidajen yan uwa ne mu kenan, duk sun je an nuna musu gidajen yan uwa, an yi atakin gidajen don gudun gan ma ka hito ka kawo ɗauki in ka ji ana yi a cikin gidansa. Sun yi wannan. Yayansa da ya zo wurin cetonsa, da yake ba unguwa ɗaya suke ba, wallahi sun buɗe mashi wuta yana asibiti. Wallahi wallahi har yanzu gwamnatin jihar Zamfara ba mu ji ta yi jaje kan wannan ko ta tura wakilai su je su ga wannan yayin nashi da ya zo ya yunkurin ceto dan uwansa ba.
Bayan da aka ce da shi ciyaman, su waɗanda suka tafi da shi sun buga waya cewa kila ga bukatunsu?
Ana kan tattaunawa da su wa'annan mutane.
Ya kuma ƙara da cewa duk da a yanzu suna ci gaba da tattaunawa da waɗancan 'yan bindiga, za su bugo waya su kuma amsa su, amma abin mamaki har yanzu an kasa tirakin ɗinsu ta waccan waya. Ga fa layi mai sauraro, watakila ko su ba su haɗa layin nasu da nin nan ba ne, Allah masani. Har dai zuwa yanzu gwamnatin jihar ta Zamfara bata ce komai akan wannan al'amari ba. Daga jihar ta Zamfaran kuma mu dawo makwabciyarta jihar Katsina, a inda nan ma dai ta sake faruwa, musamman ma da yadda wasu bayanai masu ɗaga hankali daga ƙaramar hukumar Matazu ke tabbatar da cewa wani mutum ya tsere da tsabar kuɗi naira miliyan 95 mallakin ɗan bindigar nan Kacalla Maha da aka tura masa ta Ofe. Wannan dai na zuwa ne a yayin tattaunawa da ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar Musawa da Matazu, Honorable Abdullahi Aliyu General ne ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na NTA. General ya bayyana cewa babban abin damuwa da tashin hankalin shine duk faɗin ƙaramar hukumar ta Matazu waɗanda suka san abin da ke faruwa sun ja bakunansu sun yi gwam, sai daga ƙarshe shi wancan ɗan bindiga da kansa a ƙoƙarin tabbatar da an samu sulhu da zaman lafiya yake bayyana cewa wai ya ba wani mutum naira miliyan 25 da ɗoriya a cikin garin na Matazu zai kawo masa makamai. To sai dai bincike mai bincike daga bisani fa sai gashi an gano kuɗi fa sun tafi naira miliyan 95.
To babban abin da ke da ciwo a duk cikin hidiman da muke yi, sadda muka gano aka samu wani ya yi ɓarawon shi wannan Muhammadu da kake ji ya mai wannan gwanrona ne, ya anshi kuɗin shi da sunan za a kawo mai makamai, ya gudu da kuɗin, daga ƙarshe ya blocking ɗin shi. To cikin irin abin da muke na bincike, Muhammadin da ya ga tashin hankalin tun da bai iya hitowa bai iya yanda zai yi, sai yake hidin cewa cikin ana so da a je a zauna a samu wannan sasancin, sai yake cewa to ciki akwai assignment ɗin da yake so ya ba da wanda yake so a fara yi a kan cikin conditions ɗin kenan. Sai ya ce ai akwai wani gwarona ne, har sunan shi ya faɗi, na san sunan, ya ce gashi gashi ga yanda aka yi. To masu POS ɗinmu na cikin garin Matazu su aka kai ma kuɗi, da ya ce miliyan 29 a ciki aka yi watan da aka yi aka mutanen duk ba mu ji ba, ba a maganar shugaba a nan. A'a, nan aka je aka raba kuɗin, aka tura kuɗin da POS.
Aka tura ma goro nan har wannan kuɗin. Daga ƙarshe an kamo goro nan turu wa'annan abubuwan da aka yi, tun da sadda muka zo aka ɗauki mai POS ɗin, aka tafi da shi Katsina, aka je High Court, aka je aka yi affidavit don a samu, tun da ofe ne, lamban waya ce. Turu wannan abun aka yi blocking, aka ba da, aka yi tracing, aka je aka kama wannan. Daga ƙarshe sai muka gane kuɗin ma da aka ba da aka yi wannan abun is 95 million. 95 million a cikin garin Matazu aka yi watan dan 95 million aka tura ma Rona da mai POS da gidajen mai inda aka kai kuɗin aka yi transfer. Ka kalli irin wannan abun na mutanenmu, za a je a so makamai, a zo a kashe 'yan uwanka. Ka san abin da aka yi, baka ba da intel ba, baka gama kowa ba, sai shi ɓarawan daji wai har shi yana kallon cewa a'a, shi an cutai, bare wannan maganan. Haba Alhaji. So wannan abun wallahi da aka zo ake yin abun, ina ga maka, ni na gan shi gashi nan physical, sai na ji ba ni gani. Amma za ka ga mutum ba abin da ya damai, ya sa datan ₦100, abu ya taso yana magana banza, kila ma yana ciki ko ya san irin abin da ake. Duk wa'annan mutanen wanda suke wannan ɓannan mutanenmu, to ya za a yi abu ya ƙare?
Wannan shi ne dalilin da ya sa wannan matsala take ci take ci.
Ba za ta yi ba. As much as mutanenmu ba su gaya ma kansa gaskiya ba, sai mu shugabanci muke yi, amma sai ka ji ba maka da interest akan shugabanci. Abun nan ne da ake cewa kulɓa na ɓanna ana cewa jaba. Eh, wannan abin da kake kallo su suka ba su goyon baya, suka ɗaure masa gindi yanda baka tunani. Masu supply ɗinsu, masu ba su supply duk na abin da ka sani da information na yanda kake kallo, mutanen da ke cikin irin wa'annan wuraren ne, kuma ba abin da ya dame su. So Alhaji, conniving ɗin da ake da shi akan wannan abin, kama gano abin ya yi yawa.
To sai dai a cewar ɗan majalisar, babban abin damuwa da takaicin shine duk fa wannan al'amari da ke faruwa, waɗanda ke samun ɗan abin da bai wuce na kashe yunwar rana ɗaya ba a cikin gari, a cikin kuma al'umma, su ne ke ci gaba da taimakawa 'yan bindigar suna kashe 'yan uwansu da kansu. Don haka ne ma a cewarsa, ma damar mutane ba su dawo hayyacinsu ba, su daina ba wa 'yan bindiga haɗin kai, duk wannan al'amari akwai matuƙar wuya ya iya zuwa ƙarshe. A ci gaba da tattaunawa da iyayen yaran nan da suka rasa rayukansu shekaru 2 da suka gabata, wasunsu kuma suka samu muggan raunuka na harbin bindiga a nan Kano a wacce rana ta 1 ga watan Agusta na shekarar 2024. Iyayen yaran dai sun ci gaba da bayyana mawuyacin halin da 'ya'yan nasu ke ciki tun bayan da wancan al'amari ya faru, da suke wasafa shi da cewar jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima akan talakawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A yau dai mun tattauna da ɗaya daga cikin matasan da ya tsallake rijiya da baya, kuma har yanzu yake ci gaba da karɓar magunguna sakamakon karyewar ƙasusuwan haƙarƙarinsa guda biyu ta sanadin harbin bindiga. Kuma mai sauraro, maganan nan da nake maka fa, har yanzu wannan matashi na ci gaba da kwana ya tashi da kwansan harsashi a cikin jikinsa.
Sunana Muhammad Alhassan Muhammad daga unguwar Daurawa Koki, jihar Kano. To muna cikin unguwarmu da ke Koki Daurawa, ana cikin zanga-zanga, shine ake ce mana kar mu fita titi, mu tsaya daga unguwarmu saboda gudun matsala. 'Yan sanda sun shigo suna ɗan kula da al'amuran da dan kar a samu dai tarzoma haka. Can aka fara ɗan surutu, sai ma'aikatan 'yan sanda suka fara harbi, suka fara alamun za su yi harbi, sai muka tarwatse. Sai suka yi harbi, suka harbi wani Ali abokina, suka harbe shi a goshi, ni kuma na juya ina gudu, suka harbe ni a baya. A take a wajen na waɗi aka ɗauke mu aka kai mu asibiti. Shi kuma Ali bacin an kai mu asibiti Allah ya mai rasuwa. Ni kuma still yanzu na ina alshashin da aka harban yana cikin jikina, ba cire shi ba yanzu.
Tsawon shekara?
Tsawon shekara 2. E, an tabbatar da jami'in da ya harbi jami'in gidan Mariya ne, ɗan sanda ne. Bayan nan mun zauna asibiti tsawon kwanakin da muke aka kula da lafiyata, ana magana ya za a cire shashi, a lokacin ba a samu damar cirewa ba. Sai yanzu larurar take damuna don na kasa bacci kwata-kwata, bana bacci. Ga haƙarƙari na nan haka, ƙasusuwa guda biyu tun a wancan lokacin sun karye. Har yanzu kuma ko kwanciya bacci ne sai sun motsa min, su ne suke hana ni bacci.
Misali, za ka iya kiyaye kamar naira nawa aka kashe?
Gaskiya an kashe kuɗi da yawa. Dan kuɗin da aka kashe a asibiti, bacin mun fito maganin da na sha ya fi kuɗin da aka kashe na treatment ɗin da kwanakin da muka ɗauka a Aminu Kano.
Ina batun harsashin da aka harbe ka da shi tsawon shekara 2?
Yanzu yana jikina yana damuna, shine nake.
Shi me kenan?
Shi harsashin. Dan kafin ko ba ƙwaƙƙwaran motsi nake ba, ko gudu ba na yi. Ba na iya gudu, ba na bacci.
To gaskiya a lokacin ba wani wanda ya wani ƙwaƙƙwaran motsi, amma sai gwamnatin Kano ta haɗa kwamiti na tattaro wanda matsalar ta shafa domin a tabbatar da abin haka ne ko ba haka ba ne ba. Aka haɗa kwamiti ƙarƙashin shari'a Lawal Wada, a nan aka samu aka bani tallafi wanda shine ya riƙe ni ci gaba da shan magani har Allah ya warkar da ni. An ba da tallafi na kuɗi.
Za ka iya kiyaye nawa ne?
310 ne.
300,000.
310,000.
Kamar iya saninka mutum nawa ne suka mutu?
Gaskiya an mutu kusan mutum za a kai mutum bakwai haka ko sun fiye da haka. Dan ko a motar da aka ɗauke mu ta ambulance, bacin Ali da akwai wanda mutum biyu ne sun mutu a cikin motar.
A lokacin?
A lokacin.
Kai ka gansu da idonka?
Ni na gansu ne a cikin motar.
Kamar dangane da waccan rana har ya zuwa yanzu me kake iya tunawa?
Gaskiya man da ɓacin rai da damuwar halin da na shiga ba abin da nake tunawa, saboda ina da ƙarfi na jikina, ina da ƙwari na, ina kasuwanci, amma yanzu duka wannan abun ya kashe mun su, ba abin da nake yi. Gaskiya ko da yaushe cikin ɗarɗar nake da kar in fama abin da yake ciwon da yake jikina. Wajen kwanciya bacci kuwa sai dai in kwanta da ɓari ɗaya. Bana iya yin awa 2 ina bacci haka ban tashi ba gaskiya.
Me kake fata yanzu?
Ina kira ga gwamnatin jihar Kano da mahukunta da duk wani ɓangaren sarauta haka, ina kira da gwamna da su duba wannan al'amari da ya faru, a biya mu diyya, a hukunta wayannan wanda suke wannan laifi. Saboda mu a ranar da aka fara zanga-zanga abin ya same mu, ba a sanar da cewa maka a fito ba a lokacin 1 ga watan August 2024.
Sai dai mai sauraro, kamar yadda ta gabata, tun bayan faruwar wancan al'amari ba wata hukuma da ta tabbatar da cewa al'amarin ma ya faru. Iyakaci dai kawai daga bisani gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin mai shari'a Justice Wada Rano domin dai nazartar abin da ya faru tare kuma da miƙa wa gwamnatin Kano. Wasu bayanai da filin ƙwaryar ƙira ke samu daga baya-bayan nan na nuni da cewa gwamnan Kano ya nemi ba'asi dangane da batun wancan kwamiti. Kuma wannan rahoto tuni aka miƙa gwamnan na Kano ƙarƙashin wancan kwamiti da irin shawarwarin da masana shari'a suka bayar da nufin da yadda gwamnatin Kanan za ta biya diyar waɗannan matasa da kuma biyan kuɗin maganin waɗanda aka raunata ba su ji ba ba su gani ba. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da ta taimaka wajen kawo muku shirin. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.